A to bari mu ɗauki tambaya. Dala ka gaya mana sunanka da kuma aikinka. Ni sunana Menase Adaka kuma ni ɗalibi ne. To tambaya na shine, ni na ga Kiristoci masu kirki kuma na ga musulmai ma masu kirki. To kuma Kirista na gari shi ya yi imani cewa in ya bar wannan duniya zai koma gurin Allah a can wato sama. Tana son sani idan musulmin kirki ya mutu shi ma zai je can sama ya zauna da wato Allah kenan ko kuma yaya, saboda na ga Bible na kama da musulunci da Kur'ani. Saboda mu Kiristoci mun imani bayan mun bar wannan duniya za mu koma can sama. To ina so in sani shi musulmin kirki ina ne zai zauna, shi ma zai je sama ne? Dan uwa ya yi tambaya mai kyau, ya ce idan Kirista na gari ya mutu to a lahira zai je sama ya haɗu da Allah. Ya ce me zai faru da musulmin kirki? To musulmin kirki idan ya mutu zai je sama zai kuma haɗu da Allah. To a sama da kuke nufin aljanna zai samu komai na jin daɗi. To amma kowa zai so ya ga fuskan Allah Maɗaukaki. Hadisin ya ce kowa yana so ya ga fuskan Allah Maɗaukaki, kowa ya matsu ya ga fuskan Allah Maɗaukakin sarki. To kaga in Kirista na gari kamar yadda na bayani ya bi koyarwan Jesus Christ tsira da amincin Allah, kuma bai shirka ba kuma bai yarda da wani Allah ba, to zai je sama. To amma in ya ce Jesus ne Allah a dangane da Islam ba zai je aljanna ba. Kai ka yarda Jesus Allah ne? Eh, na imani da Jesus fa. To kaga kana nuna kana saba ma koyarwan Jesus, saboda haka ba za ka je aljanna ba. Jesus Christ da kansa ya ce a Gospel of Matthew Sura na 5 aya na 20, dole sai imanin ku ya zarce na mutanen da suka zo kafin ku, in ba haka ba ba za ku shiga mulkin sama ba. To in kana so ka je aljanna ba za ka ce Jesus Allah ba ne. In ka ce Jesus Allah ne ba za ka je aljanna ba, haka Bible ya faɗi. Shin ka yarda Jesus Allah ne? To a ina ne Jesus ya ce tsira da aminci shi Allah ne? A ina ne ya faɗi? Za ka iya nuna mun aya ko da ƙwaya ɗaya a cikin Bible inda Jesus tsira da aminci ya ce shi Allah ne ko kuma ya ce a bauta masa? Magana kai tsaye daga wurin shi. To shi bai ce shi Allah ba ne, shi ya ce shi dai Allah ne. Dan Allah a da can ana nufin mabiyin Allah. To in haka ne Allah yana da ‘ya'ya da dama in ka karanta littafin Bible. To wato Adam ma ɗan Allah ne, Ephraim ma ɗan Allah ne, Ismail ma ɗan Allah ne. Dangane da bayanin littafin Roman Sura na 8 aya na 14, wanda suke biyayya ma Allah akan kira su ‘ya'yan Allah a lokacin. In kana bin dokokin Allah a da baya can za a kira ka ɗan Allah. Ni ma ina bin dokokin Allah a da baya can za a kira ni ɗan Allah. To a fahimtar da can ba ni da damuwa. To yadda cewa shi ni Allah ne ba ni da damuwa. A wancan tsarin da ni ɗan Allah ne, kai ma kuma za a ce ma ɗan Allah. Amma ba haifaffen ɗa ba. Kai ka imanin Jesus haifaffen ɗan Allah ne? Rage daidai, ina imani da abin da na karanta ne. To me ne ka karanta? Ni Bible ne na karanta shi ne ina ganewa. To ai ni ma daga Bible nake karanto ma, babu wani guri a cikin Bible da Jesus ya ce shi ɗan Allah ne. Faɗin cewa ɗan Allah yana nufin wanda yake biyayya ma umarnin Ubangiji. In ta wannan dalilin kace shi ɗan Allah ne babu wani damuwa. Amma in kace shi haifaffen ɗan Allah ne, to akwai bayani a bayyane a cikin littafin Bible. Idan ka karanta King James Version na Bible da wasunsu a Gospel of John Sura na 3 aya na 16, saboda Allah na son wannan duniyan sai ya turo ɗansa haifaffe ƙwaya ɗaya, duk wanda ya imani da shi ba zai mutu ba, zai samu rayuwa na har abada. To dangane da bayanin sabon bugu da aka maimaita ƙarƙashin manya-manyan fada na Kiristoci guda 30 da masu sa ido guda 50 daga ɓangarorin Kiristoci daban-daban, sun ce wannan kalma na begotten wato cushe ne, ƙarya ne kuma ƙage, sun ce kuma haɗe-haɗe ne, kuma sun cire shi a sabon bugun Bible. To da za ka karanta sabon bugu na Bible wanda wannan jami'ai 30 ɗin na Kiristoci wanda su ne mafiya girma a wannan jagorancin, da jami'ai 50 wanda suke sa ido daga ɓangarori daban-daban, kuma a yau wannan sabon bugun shi ne aka fi sayansa a duniya. Wannan Bible ɗin ya ce kalma na begotten wato haɗe-haɗe ne, sun ce ƙarya ne kuma sun ce cushe ne, kuma sun cire shi a wannan Bible ɗin. To yanzu kaga baya na a cikin Bible. To me yasa kai kake imani da shi? Idan ka ce ka dogara ne da koyarwa na littafin da ke Roman Sura na 8 aya na 14, duk wanda suke biyayya da tsarin na Ubangiji akan ce musu ‘ya'yan Allah, to nan ba damuwa. Idan ka bi dokokin Allah, ni ma na bi dokokin Allah, to a yare na Bible na da can ana kiran mu ‘ya'yan Allah, amma ba za a ce haifaffun ‘ya'ya ba. To mu mun yi imani shi ɗan aika Allah ne, kuma akwai bambanci akan ɗan aika da haifaffen ɗa. To kai da Jesus ɗan aika ne ko kuma haifaffen ɗan Allah? Ranka daidai, na karanta a littafin Bible an ce ba wanda zai zo gurin mahaifin sai ya biyo ta gurin Jesus. To shine daidai ne. Ɗan uwa ya yanko ne daga Gospel of John Sura na 14 aya na 6. Ni ne hanyar gaskiya da rayuwa, babu wanda zai zo gurin mahaifina sai ka biyo ta gurina. To wannan aya ne a cikin Bible a Gospel of John Sura na 14 aya na 6. Ni ne hanyar gaskiya da kuma rayuwa, babu wanda zai zo gurin mahaifina sai ta gurina. To domin ka fahimci ayan sai ka karanto daga aya na 1. Gospel of John Sura na 14 aya na 1 yana cewa, yace in zuciyarka na cikin matsala, to karka damu da matsalan. Yace in har ka yi imani da Allah to ka yi imani da ni ma. In zuciyarka na matsala, in ka yarda da Allah to ka yarda da ni ma.
Ya ce a gidan mahaifina akwai gidajen sama da dama. Ya ce idan ba haka ba ne da ni ba zan gaya muku ba. Zan je can domin in shirya muku guri. Idan na je zan kira ku, kun san inda zan je. To sai Thomas ya ce masa, mu ba mu san hanyan ba. To sai Jesus Christ ya ce masa, ni ne hanyan kuma ni ne rayuwa. Ba wanda zai je gurin mahaifin sai ya bi ta gurina. To hakan yana nufin ne akan duk wanda ya zo a matsayin ɗan aikan Allah shine hanyar gaskiya kuma na rayuwa. Ba wanda zai je gurin Allah Maɗaukaki sai ya bi ta gurin ɗan aikan Allah. A lokacin Annabi Musa, Annabi Musa shine hanyar gaskiya kuma shine hanyar rayuwan. Ba wanda zai je gurin Allah sai ya bi ta gurin Annabi Musa tsira da aminci. Haka a lokacin Annabi Isa, tabbas babu wani, saboda shine ɗan aikan Allah a wannan lokacin, shine hanyar gaskiya da rayuwa a lokacin. Babu wanda zai je gurin Allah Maɗaukaki sai ya bi ta gurin Jesus tsira da aminci. Kuma Jesus ya sake faɗi a Gospel of John a sura na 16 aya na 12 zuwa na 14, ina da abubuwa da dama da nake son gaya muku, amma yanzu ba za ku jure ba. Amma shi mai ruhi na gaskiya zai zo, zai kuma shirya da ku hanyar gaskiya. To Jesus Christ tsira da aminci ya gaya muku cewa akwai ɗan aikan da zai zo daga baya. To a yau ɗan aikan Allah na ƙarshe kuma na baya shine Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah a yau. Annabi Muhammadu tsira da aminci a yau shine hanyar gaskiya kuma da rayuwa. Babu wani wanda zai samu ceton Ubangiji sai ya bi ta gurin Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah. To dan uwa, shin ka yarda Annabi Muhammadu shi ɗan aikan Allah ne? A ranka ya daɗe, Jesus Christ ya ce dole ku yarda da shi. Idan baka yarda da shi ba, ya nuna baka bin koyarwar Jesus Christ tsira da aminci. Ranka ya daɗe, ni yana karatu kuma ka gani ban karanta wannan gurin ba. Kaga ban taba karanta Qur'ani daga baya ba da. Kaga ban taba karanta Qur'ani ba, abokina ne ya gayyace ni ya ce yanzu nan domin shaida wannan taro da kyau. Kaga zan iya gane abin da na karanta ne kawai da a baya. To amma yanzu zan nemi lokaci zan karanta Qur'ani in ga abin da yana ciki. To dan Allah dan uwa, ka karanta Qur'ani kaman kanwata ta jiya wanda ta tambaye ni tambayoyi da dama lokacin bata yadda ba, amma da ta koma gida ta yi bincike ta gane abin da nake faɗa gaskiya ne. Yau ta dawo ta zo ta karɓi addinin Islam. Tun yau dan uwa, in ka koma gida ka ɗauki Qur'ani mai fassara ka karanta. Zan ma roƙi masu shirya taro su baka kwafin Qur'ani mai fassara ka karanta. Ka karanta domin ka fahimta. In ka ga ka fahimce shi sosai to ka zo kar ka damu ka karɓi Islam. Da fatan na ansa tambayan ka dan uwa.